Ta wannan makon.
Guguwar siyasa ta fara a jamhuriyar Nijar. Jigon adawa ya duro ƙasar bayan tsawon lokacin da ya kwashe a ƙasashen waje.
Bayan rufe kan iyakar ƙasa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi, wata sabuwar doka ta hana sai da man fetur ta wanzar da sabon kunci ga mazauna yankin.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Taskar Hijira. Taskar Hijira shiri ne wanda yake kawo muku rahotanni daga nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Sunana Khadija Abubakar Chake, a tare da ni akwai abokiyar aiki na
Hannatu Ibrahim Maska. Kasancewar harkokin siyasa na ta kankama a jamhuriyar Nijar yayin da zaɓe ke kankama, jam'iyya mai mulki wato PNDS Tarayya ta karɓi wasu jigajigan 'yan siyasa da suka yi canjin sheƙa daga jam'iyyar adawa wato jam'iyyar Lumana. Ga ci gaban rahoton daga bakin wakilinmu Nura Lawal Ajino.
Kasancewar siyasa na karatowa a nan jamhuriyar Nijar, hakan yasa 'yan jam'iyyu daban-daban suke ɗaura ɗamarar tunkarar zaɓuka masu zuwa. Jamhuriyar Nijar dai ta samo asali tun farkon fara mulkin demokuraɗiyya. Hakan yake sawa da zarar an buga gangar siyasa, 'yan jam'iyya masu mulki da 'yan jam'iyyar adawa suke bazama lungu da saƙo domin tattara kan magoya bayan su. Kamar kowane lokaci, a wannan satin da ya wuce ma jam'iyya mai mulki wato PNDS Tarayya a jihar Maradi a yankin Dakwaro, wanda jigo kuma hamshaki a fagen siyasar Nijar kuma na hannun damar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Isu tare da Muhammad Bazoum wato Alhaji Kalla Hankurau ya karɓi bakuncin wasu manya-manya daga cikin jam'iyyar adawa da suke jihar Maradi da kewaye, kamar su Hajiya Ramatu Mamman, tsohuwar 'yar majalisa kuma jigo a jam'iyyar Lumana, tare da Alhaji Mamman Nera da kuma wasu da ke yankin Dakwaro da kewaye, inda suka yi mubaya'a suka miƙa ragamar hannunsu tare da magoya bayansu a jam'iyya mai mulki wato PNDS Tarayya. Wakilinmu Nura Lawal Ajino ya je har yankin Dakwaro inda aka yi taron, ya zakulo mana rahoto kamar haka.
PNDS! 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 PNDS!
Jama'a, don Allah, don Annabi, a yi biyayya. Ku tsaya wani taro in ke so ku saurara wanda a gida kaiwa da je mai hanka wani wurin taron PNDS Tarayya. Ka ce wani kashi abin da an ka gai, kashi abin da an ka gai, kenan shi ya kai zuwan ka taro yau wani kuma ya wani wancan wanda bai zo ba. Jama'a, ya yi wani zo na saboda muna taka ne.
Abin da ya sa aka yi wannan taro shine zan gaya muku yanzu. Kun san abin da muke ciki yanzu a harkar zaɓe. Zaɓe yanzu ba kamar yadda kuka sani ba ne. Da takardar haihuwa a da sai ka je ka yi zaɓe, da karfikinka sai ka je ka yi zaɓe, ko takardar haihuwa ma su suna bari ka yi zaɓe. To yanzu ta sake zane, ta sake zane. Ina ji kuna sauraro, kuna ji ana faɗi cewa da wanga gami zaɓe ta da ta ne. Kenan sai mai katin zaɓe, shi kuma a na'ura za a ɗaukar shi. Ina ji duka kwamin kwamin kin da na kai an bi wuri wuri ana takardun haihuwa. To nan gaban inda takardar haihuwa ba zai samu takardar zaɓe ba.
Jigon jam'iyyar adawa a jamhuriyar Nijar wato Hama Amadou ya dawo gida bayan kwashe tsawon shekaru da ya yi yana gudun hijira a ƙasashen waje, a inda ya sauka kai tsaye a babban filin jirgin sama wanda yake a cikin garin Yamai. Ya wuce mahaifarsa domin yin ta'aziyyar mahaifiyarsa. Wakilinmu Nura Lawal Ajino ɗauke da ƙarashin rahoton.
Haka kuma bugu da ƙari, a cikin wannan satin ne madugu ko kuma in ce jagoran jam'iyyar adawa ta Moden Lumana wato Alhaji Hama Amadou ya shigo jamhuriyar Nijar bayan tsawon lokacin da ya ɗauka da barin ƙasa. Ya shigo ne sakamakon rasuwar mahaifiyarsa da ta yi a lokacin yana gudun hijira na siyasa, inda magoya bayansa suka yi cincirundo domin tarba da kuma tofa albarkacin bakin su. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin jigajigai na fartin Moden Lumana daga nan cikin garin Maradi.
Za ku ji tattaunawar da muka yi da al'ummar game da shigowar madugun 'yan adawa na Moden Lumana wato Alhaji Hama Amadou a nan ƙasar ko in ce jamhuriyar Nijar.
Muna fatan dawowar shi cikin ƙasar nan ya zama siyasar ta ɗan daidaita, kuma an samu haɗin kai kamar yadda ake tunanin za a yi zaɓe nan zuwa 'yan watanni kaɗan gaba. Muna fatan wannan dawowa na shi ya zama alheri ne ga ita gwamnatin, ta samu haɗin kai da su masu ruwa da tsaki akan abin da ya shahi siyasar duniya, su ma 'yan adawan su samu ci gaba cikin tsarin tahiyar su. Allah dai ya ba mu sa'a, shine muke fata.
Menene fatanka ga wannan zaɓe da zai zo nan gaba?
To muna fatan in Allah ya kawo mu wannan lokacin zaɓe, Allah ya kai mu cikin wannan lokaci, muna fatan ya zama wannan zaɓe a yi shi cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ba mu fatan abubuwan da muke ji zaɓe na haddasawa cikin wasu ƙasashe. Muna fatan a ce an yi zaɓen nan lahiya, an ƙare lahiya.
Mu nan Nijar daman ba mu da bambanci kan siyasa irin yadda zai zama ƙiyayya, a ce an yi ƙiyayya sosai irin yadda mutane ke tunani. Yamma ya tayi kamar abin ya zama wata ƙiyayya. Mu ba mu yi tunanin ta ya zama ƙiyayya ba, kawai tahiya ce irin ta siyasa wadda komai yana iya faruwa ciki. Ya tayi ya dawo, daman dole ya dawo, amma Nijar ƙasar shi ce mana. Ko mutane su yi tunanin da za su yi, dole ya tayi ya dawo. Mutum da ƙasar shi da gidan shi da iyalin shi da matar shi har da 'ya'yan shi da 'yan uwan shi. Ya kuma ya tayi a ce ba zai dawo ba, ai ba zai dawowa ba. Ba ni tunanin cewa shugabanninmu su suka kare shi, kawai irin ta ce irin ta siyasa, kuma ya dawo kuma ya mai da kanshi inda ake tuguma shi da shi. Ni gaskiya na ji daɗin komawa shi. Abinda dai nake roƙo ga wannan shugabanni namu wanda mu muna alfahari da su, gaskiya muna jin daɗin su, ina son su yi adalci akan Hamma, kuma kan tahiyar da ina son ƙasa da 'yan ƙasa da masu mulki a yahi Muhammad ya hito kamar kowa ya kewaya. Abinda nake roƙo ga wanga mulkin namu da muke, insha Allah.